من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zan fara da ba da haƙuri, satin da ya gabata Allah bai kaddara na samu damar isowa ba. Na dawowa daga Kano, sai yanayi irin na Najeriya ya santar da kasuwanni akan hanya, na jima ban yi isowa lokacin da zan fara karatu ba. Ba na so in samu ku shakka cewa abu na da muhimmanci a gare ni. Shaida ko yau ɗin daga Lagos nake, na matsa don na zo na ga na cika alkawari. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi don shi kuma ya karɓa mana. Muna cikin bayani akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan littafi mai suna Al'urjuzatul Ma'iyya fi zikiri Ashraf Albariya na babban malamin musulunci Ibn Abul Izz Hanafi. Littafi ne da aka yi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a tsarin waƙe. Idan kuna biye, zance mu ya kawo mu labari akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Nana Sauda bayan rasuwar Nana Khadija, Allah shi kara musu yadda su biyun. Daga baya kuma ya auri Nana Aisha. Duk wannan gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina. A baitukan ƙarshe da muka karanta, malamin yake cewa: ثم على سودة أمضى عقده في رمضان، ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في شوال. Bayan ya aure Sauda a watan Ramadana, sai kuma ya auri 'yar gidan Siddiq, yana nufin Nana Aisha as-Siddiqatu binti Siddiq, fi Shawwali, a watan Shawwal. Yau za mu tashi a na'am a'a wa ba da 50 wa amin tali usriya bihi was salawatu furidat khamsan bi 50 kama qad hufizat. Ko to tunda mun karanta, mu tsallake zuwa baiti na gaba. To ina da mu ɗauko magana da farko. Ina zuwa, ina zuwa, zancen zai fi cika. Wa ba da 50 wa amin tali, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 50, wa amin tali, da ƙarin shekara ɗaya bayan 50 ɗin, ma'ana bayan manzon Allah ya kai shekara 51, usriya bihi, sai aka yi Isra'i da shi, tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis akan Buraka tare da mala'ika Jibrilu. A wannan daren ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa sama don ganawa da Ubangiji kan wata ziyara ta musamman da Allah ya gayyace shi. Wasalawatu furibat, a wannan daren ne dai aka farlanta wa mutane sallah khamsan bi khamsina, salloli biyar aka farlanta wa mutane, amma ladan da za a ringa ba su kamar sun yi salloli 50 ne. Kama qad hufizat, kamar yadda aka kiyaye haka, aka rawaici hakan. Kamar yadda ku sani dai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fara bashi sallah 50 ne. Da ya sauko sama ta shida ya gamu da Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, na fi ka sanin halin mutane, na sha gwagwarmaya da Banu Isra'ila, koma ba za su iya sallah 50 ba. Manzo Allah ya koma, aka rage masa biyar, suka koma 45. Haka aka yi ta rage wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ta koma sallah biyar. Ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce yana jin kunya ya koma gura zuwa gurin ubangijinsa, saboda haka sai aka ce masa su salloli biyar ne dai, amma za a ba wa mutum ladan sallah 50 in yayi. Wal bai'atul ula ma 12 min ahli taibatin kama qad dhukira. Farko a garin Makka tun gabanin zuwan musulunci, Larabawa suna da wata ta'ada A lokacin aikin haji, a irin kwanakin da mu ma yanzu muke irin aikin hajin, a irin kwanakin da muke aikin haji, Larabawa sukan taru daga ko'ina a duniya. Taruwarsu da suke yi, suna kasuwar baje koli ta magana, kasuwar baje koli ta zance, sa'an nan kuma suna yin aikin haji. Akwai wasu kasuwanni guda biyu da ake taruwa, Suku Ukaza da Suku Zulmijanna. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah ya aiko shi, kamar da Imamu Ahmad ya rawaita a cikin Musnad, manzon Allah yana tashi ya shiga cikin waɗannan kasuwanni a lokacin da ake irin wannan biki na baje kolin hajoji da kuma waƙoƙin Larabawa. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bi ne yana tallan musulunci. Har ya zo a cikin ruwayar cewa Abu Jahil kuma yana bin bayan manzon Allah, duk inda ya yi bayani sai ya ce, "Ku rabu da shi, ɗan uwana ne, na fi ku sanin sa, hauka ne ta kama shi." Ya ce wai ana saukar masa da wahayi daga sama. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yawa daga cikin Larabawa waɗanda ba 'yan Maka ba sun samu damar saurarensa da kuma jin abin da yake tafa da shi. Abin ma da ya sa mutanen garin Madina suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fara jinsa da suka yi da irin yadda zancensa ke jan hankali da kuma cewa saƙo ne mai kama hankali da suka ja irin wannan cin kasuwa. Sun nemi ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karan farko, su 12, wasu daga ƙabilan Khazraj, wasu daga ƙabilan Aus. Shine suka yi yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ma karɓi musulunci, su 12 kacal suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a san sun musulunta ba, suka koma garin Madina. Da suka koma garin Madina, sai suka ci gaba da yada musulunci. Shekara ba ta zagayo ba sai da ya zamo cewa a garin Madina karankaf babu wani gidan da ba a samu wani wanda ya musulunta ba. Mutum ɗaya ko mutum biyu sai ka samu wani ya karɓi musulunci. To wannan ganawa ta farko da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana kiranta albai'atul ula. Shine malam ya ce wal bai'atul ula ma 12, ganawa da mubaya'ar da aka yi wa manzon Allah ta farko an yi ta ne da mutum 12, min ahali taibatin, daga cikin mutanen garin Madina. Garin Madina yana da sunaye da yawa, ana ce masa Yathrib a sunansa na da. Wa idh qalat ta'ifatu min ahli Yathriba la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana 'awra wa ma hiya bi'awratin in yuriduna illa firara. Qur'ani ya kira ta da suna Yathriba, kamar yadda Qur'ani ya kira garin Makka da suna Ummul Qura. Litunzira Ummul Qura wa man hawlaha walladhina yu'minuna bil abi. وهذا كتاب أنزلناه مباركا مصدقا الذي بين يديه لتنذر أم القرى ومن حوله. Alqur'ani ya kira garin Makka da suna Ummul Qura. To garin Madina kuma ana ce mata Madina, ana ce mata Yathriba, ana ce mata Taba, ana ce mata Taiba. Taba da Taiba duka sun zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kira ta da wannan suna. Shi ce min ahli Taibatin, daga cikin mutanen garin Madina suka zo suka yi ganawa da manzon Allah a suqu Ukaza, kama qad dhukira, kamar yadda aka ambata a cikin tarihin musulunci. Ibn Ishaq, shahararren malamin tarihin musulunci nan, a littafin sa Asira ya ce: فلما أراد الله عز وجل إظهار دينه وإعزاز نبيه صلى الله عليه وسلم, yayin da Allah ya so ya bayyana addininsa ya kuma taimaki annabinsa, wa injaza maw'idihi, da kuma Allah ya cika alkawarinsa cewa wallahu mutimmu nurihi walau karihal mushrikun, Allah sai ya cika haskensa ko da mushrikai ba sa so. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الموسم الذي لقيه فيه النفر من الأنصار. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito shi ma cin wannan kasuwa, amma don ya tallata hajarsa ta wa'azi da karantarwa. Sai wasu mutanen daga cikin Lansarawan garin Madina suka gamu da shi.
Fa'arada nafsahu ala qaba'il al-arab, manzon Allah ya gabatar da kansa wa kabilun Larabawa, kama yasna'u fi kulli mawsimin, kamar yadda yake a kowace shekara. Amma babaida ma huwa inda al-Aqaba, ya zo daidai wani guri da ake kiransa al-Aqaba, laqiya rahatan min al-Khazraj arada Allah bihim khaira. Sai manzon Allah ya gamu da wasu mutane daga kabilan Khazraj, sai Allah ya nufe su da alheri, sai suka karɓi da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine na faɗa muku labarin sun koma sun ci gaba da tallata musulunci, kuma aka samu karɓuwa, musuluncin ya samu karɓuwa a garin Madina. Wannan ganawar ita ce ake kiranta albai'atu, wanda Allah ya ambace ta a cikin suratul Mumtahana, kamar da Ubadah bin Samit ya ambata a cikin Sahihain cewa inni minan nuqaba alladhina bay'u Rasulullah, ina daga cikin waɗanda aka tura 'yan wakilai na kabilan Khazraj da suka gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bay'anahu alla nushrika billahi shay'a. Wannan ganawa da muka yi da manzon Allah, mun gana da shi akan cewa ba wani wanda zai hada Allah da wani, wala nasriqu, ba za mu yi sata ba. Na ce muku dama a Larabawa wancan lokacin ɗabi'a sana'a su kenan, sata, fashi. Wala nazni, ba maganar zina. Wala naqtulu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqqi, ba za mu kashe wata rai ba sai dai da hakkinta. Wala nantahiba, ba za mu yi ƙwace ba. Wala na'asi bil jannati in fa'alna dhalika, ba za mu saba ba. Wannan ita ce abin da Allah ya ambata cikin Alqur'ani: ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minat ko yubayi'naka ala alla yushrikna billahi ko shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Ayoyin ƙarshe a cikin suratu Al-Mumtahana. To yanzu mun yi shekarar farko, me zai faru a shekara ta biyu? Sai mana cewa ba'ada 52 ata 70 fil mawsimi hadha sabata min tayyibatin fabaya'u thumma hajar Makkata yawm 2 min shahri Safar. Wa ba'da 52 ata 70 fil mawsim. Wa ba'da 72 wa 50, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 52. Can mun ce shekarar baya yana shekara 51. Ata 70 fil mawsim, sai mutane 70 cikin garin Madina waɗanda aka tallata musu musulunci, suka aminta, suka yadda, suka shiga, suka zo su ma cin wannan kasuwar baje koli da Larabawa ke yi. Fil mawsimi hadha sabata, ya ce wannan abu ne wanda yake tabbatacce, abu ne wanda yake ya faru. Sun zo daga ina? Malam ce min taibatin, sun zo daga garin Madina. Fabaya'u thumma hajar, suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ga waɗannan suna korarsa, ga waɗannan suna azabtar da shi, ga waɗannan suna takura masa, ga wasu kuma suna wato karɓarsa ba tare da ma sun cutar da shi ba. To a wannan ganawar ne suka nemi manzon Allah cewa idan mutanenka suna cutar da kai, me zai hana ka ƙaurato ka zo gurinmu? Mu za mu baka kariyar da za mu iya ba wa 'ya'yanmu da matanmu da kawunanmu. Wannan sai zamto shine abin da suka fara sawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na roman baka, wanda ya sa manzon Allah bayan kuma ya ga a mafarki gashi yana hijira. Su kuma mafarkin annabawa mai gaskiya ne, mafarkin annabawa gaskiya ne. Sai ya gane cewa wannan abu ne daga inda gurin Ubangiji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara shirye-shirye mai hijira. Kun sani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai hijira, sai da ya fitar da kowa da zai iya fita daga garin Makka, sa'an nan shi ya kasance a ƙarshe. Domin maganar lokacin da ake maganar cewa su sai manzon Allah da Sayyidina Abubakar suna kogo, shi ko Sayyidina Umar da sauran sahabbai sun kai garin Madina. Saboda haka manzon Allah shine na baya, sai wanda ya bari a gadan sa sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Waɗanda suka fara fita su ne Abdullahi ibn Asad da kuma matarsa Hindu Ummu Salama, wacce daga baya ta zamto matar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum zai fita, idan ba a hana shi fita ba, sai a ƙwace masa ɗansa, a ƙwace masa dukiyarsa, a ce ai ɗan naka ɗan dangi ne, kamar da aka yi wa Abu Salama. Wasu kuma wato a hana su fitan ma gaba ɗaya. Wa ba da sintaini wa shi yasa manzon Allah, kamar da zo a cikin hadisi, wani lokaci yana tura Marsad ibn Abil Marsad al-Ghanawi ya je ya ringa zakulo waɗanda suka makale, ya gudo da su ta barauniyar hanya. To, thumma hajar Makkata, daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Makka yawm asnaini, a ranar Litinin. Manzon Allah a ranar ne aka haife shi, a ranar ne aka aiko shi a matsayin annabi, a ranar ne kuma ya hijira, a kuma ranar Litinin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga ubangijinsa. Thumma hajar Makkata, sai manzon Allah ya hijira zuwa garin Makka yawm asnaini, ranar Litinin, min shahar Safar, a watan Safar. Wannan ɗaya ne daga cikin zantukan malamai cewa manzon Allah ya yi hijira ne a watan Safar. Amma kamar yadda wasu daga cikin malaman musulunci suka ambata, kamar Ibn Kasir a cikin Albidaya wa Nihaya ya ambata cewa wa kanat hijratuhu alaihi salatu wassalam fi shahri Rabi'in al-awwal sanata 13 min bi'ithatihi. Manzon Allah ya yi hijira ne a watan Rabi'ul Awwal a shekara ta 13 bayan an aiko shi a matsayin annabi. Wa zalika min yawmil ithnain, wannan kuma ranar Litinin ne, kamar da Imamu Ahmad ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah ce wuri da nabiyyukum yawmal ithnain, an haifi annabin ku ranar Litinin. Masu cewa za su na bikin maulidi ne saboda manzon Allah yana azumi ranar Litinin ko? To shi manzon Allah duk ranar Litinin yake azumi, kai ma sai kai bikin maulidin duk ranar me? Duk ranar Litinin. Wa kharaja min Makkah yawm al-ithnain wa nubbi'a yawm al-ithnain, aka aiko shi a matsayin annabi ranar Litinin. Wa dakhala al-madinata yawm al-ithnain, manzon Allah ya shiga garin Madina ranar Litinin. Wa tuwfiya yawm al-ithnain, manzon Allah kuma ya mutu ranar Litinin. Mun ji ko? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Tunda da shi dama wannan littafi ne da yake bayani a me? A taƙaice. Labarin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san irin abubuwan da manzon Allah ya gamu da shi. Dama ya shirya wa hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da yayi tanadi, ya tanadi abun hawa guda biyu, ɗaya nasu, ɗaya na me? Ɗaya na Sayyidina Abubakar. An san manzon Allah ya abin Sayyidina Abubakar ya tanadar musu, ba a san dai mai suke shiryawa ba. Wannan ya gwada cewa lallai akwai wani sirri da ke tsakanin manzon Allah da Sayyidina Abubakar, ba wanda ya sani kuma cikin sauran mutane musulmai, balle kuma waɗanda ba musulmai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsari mai kyau, tsarin da zai ɓadda bami yanda zai lokacin da zai hijira. Kowa ya san jabal dutsen da manzon Allah ya je ya hau ya ɓuya yana kudancin garin Makka ne. Ita kuma garin Madina yana arewacin garin mai Makka ne. Amma manzon Allah sai ya ta kudu dan kada ɗauka cewa ga yadda zai tafi sallallahu alaihi wasallama. Sai daga baya sallallahu alaihi wasallama sai ya zagaya, duk da cewa sun tura cewa a nemo shi, sun san cewa in ya bar garinsu, kun ga wannan sunna kenan. Idan kana tare da mutanenka jama'a, idan kana da'awa kana karantarwa ba a san ka, in suka kore ka, mai yiwa korar da za su maka da tura ka da za su yi waje shine sanadin ɗaukakar ka da cin nasararka. Yanzu Shehu Usman Dan Fodiyo, ai da'awarsa bata karɓu ba sai da sarki wa Yunfa ya kore shi, aka masa korar kare. Saboda haka wannan yasa sai ya hijira ko da babu tun daga bayan Yunfa ya cutar da shi, na Fati ya cutar da shi, ba wajen Gwarzo ya zo me ya cutar da shi ko. A nan da aka masa koran kare, Sarki Usman Dan Fodio sai zamto shine da sanadiyar da ya koma ƙauye, sai almajiran suka yi ta me hijira zuwa gare shi, har yayi ƙarfin daga baya ya zo ya jihadi ya yaƙe su. To hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai samu ƙarfi ba sai lokacin da aka kore shi. Ka san mutane duka, babu wani annabi da bai ci karo da sarakuna ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ai shi ma dalilin da ya sa sarkin Yahudawa ya kore shi saboda ya fara samun mabiya ne, sai ya ƙoƙarin sa a kama shi don a tsire shi. Shi kuma kora kullum dalili ne na ci nasarar wanda aka kora, in har wanda aka koran yana kan gaskiya. Idan aka kore shi ya wulaƙanta, to mai yiwa ko da jarabawa daga Ubangiji, ko kuma shi ɗin karan kansa baya kan Bayan kansa kan gaskiya. Ba wai dole don abin da aka yi wa annabi kai ma an maka zaka ci nasara ba ne ba, sai dai in kai din kana me, kana kan turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kyakkyawar manufa. Kuma wannan kenan. Faja'a taibatu rida yaqina idh kammala. Kusan ne daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buya, sun tura wa idh akhraja alladhina kafaru ko wa idh akhrajaka alladhina kafaru ko liyamkuruka ko liyuthbituka aw yaqtuluka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Tuna lokacin da waɗanda suka yi kafirci suka fitar da suka kore ka, suna ko da su kusan suka yi suna suka yarjejeniya ko da su kore ka ko su kashe ka, ko suna taso Allah na me na nasu. Allah ya fi kowa maganin wanda ya shirya makirci. Gabaninsu da dare har manzon Allah ya fita, suka bazama dan su tare da kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su iya ba. Sun je har sun je bakin daura da yadda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama. Maganar cewa Allah ya turo wani gizo-gizo ya yi kwai a bakin me, a bakin rabunan kwabunan bakin kogon da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke, wannan ba gaskiya ba ne ba. A ruwayanci a isnadanci bai inganta ba, amma dai kogo ne gashi, amma Allah ya ba su damar shiga ba. Kuma da gaske na cewa ya tabbata a ruwaya cewa sayyidina Abubakar yana cewa manzo Allah ga sunan ba sun zo, ga dukkan alamu ya shiga damuwa, ya san cewa ya za a iya cin musu. Yace kaga da za a saukar da kansu ƙasa su kalla, su kallo daga ƙasa, da sun hango mu fa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar ka damu, Allah na tare da mu, wanda kuma Allah ke tare da shi ai ba zai wulaƙanta ba. Qur'ani ya ba mu labarin cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Illa tansuruhu, in ku ba za ku taimaki addinin Allah, ku taimaki a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, faqad nasarahu Allah, ai Allah ya taimake shi a da, yanzu ma kuma zai taimaki addininsa. Ku tuna man idh akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da waɗanda suka yi kafirci suka yi ƙoƙarin fitar da manzon Allah da korarsa, suka kore shi da ƙarfin tsiya. Dan manzon Allah ba san barin garin Madina Makka yake yi ba. Dan da zai bar garin Makka ma sai da ya juyo ce ya ce yake cewa garin innaki li ahabbil biqa'i ilayya laula anna ahlaki akhrajuni minki ma kharajtu. Wannan gari shine garin da nafi ƙauna dukkan cikin dangin garuruwa, ba dan an kore ni daga wannan garin ba da ba yanda za a yi na fita, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka kore shi, shikenan. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya, dama an shirya Abdullahi ibn Qurayt, shi ba ma musulmi ba ne ba, amma wala kana kirritan, ya kasance mutum ne masanin hanya, ya san hanya, sadaka shine dan jagoran su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba hawan ba musulmi ba ne ba, amma saboda an yi jinga da shi ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amana. Wannan ke gwada halaccin alaka da wanda ba musulmi ba, kuma in kai alaka da shi akwai iya yiwuwa zai iya maka me, zai iya maka amana. Wanda ke gwada business transactions na zamani, babu wani abun da ya haramta maka a musulunci wanda yake ba musulmi bai zamto partner ka, inda akan abin da yake me zallan neman duniya ne. La yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakum Allahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun, inji Qur'ani. Cewa Allah baya hana ku kan waɗanda ba su zalunce ku ba, ba su kore ku ba, ba su aibata ku ba, su ci amanar ku ba, ku yi alaƙa tare da su kuma su adalci. Allah yana son mutane masu adalci. Ana maganar mutumin da yake zaluntar ka ne, shine ba a so ka me ka yi alaƙa da shi cikin wanda ba musulmi ba. Ai ko cikin musulmi wanda yake zaluntar ka sai ka yi alaƙa da shi. Manzo Allah ce la yuldagul mu'minu marratayn fi juhrin wahid, ba a cizon mumini sau biyu a rami guda, in ji manzon Allah. Kuma Qur'ani ya sake faɗa mana cewa wa min ahli kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Cewa min ahli kitabi, cikin waɗanda aka ba su littafi, Yahudu ko Nasara, akwai man in ta'amanhu bi qintarin, wanda in ka bashi amana kuka yi business da shi, ko da da abin da yake tukiya mai yawa ne, yu'addihi ilayka, zai kiyaye maka amanarka. Amma ba su din ma ba wai duka ba. Wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka Cikinsu akwai wanda in ka bashi dinare ko da kwabo ɗaya ba zai bai da maka ba, zai zalunce ka. Illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai in ka tsaya a kansa, ka sa wasu dokoki, an riga an yi, ka ɗauki wasu measures da za su hana wa iya zaluntar ka. Ba wai measures kawai na takarda ba, in an yi signing MOU, an kawo business plan, an yi signing MOU, kuma haka ba? An samu lauya ya sa hannu, duk wannan ba shi ba ne ba. Dole ka shirya wasu dabaru kuma na me na yau da kullum. In ba haka ba, sai rana guda wani ya tume ya ƙwace maka duk abin da ka mallaka. Almuhim, yan uwana, manzo Allah sallallahu alaihi da haka ya isa garin me? Garin Madina, sallallahu alaihi wasallam. فجاء طيبة الرضا يقينا إذ كمل 53 في يوم الاثنين ودام فيها 10 سنين كملا نحكيها. فجاء طيبة الرضا يقينا، فجاء طيبة الرضا يقينا. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya taho daga garin Makka ya iso garin Madina, wanda yake isowar tasa tabbas ne. Na ce muku wannan irin rigijigabji ne irin na waƙa, wanda idan guri yayi guri, in ka ji waƙar ba ta iya haɗuwa ba, sai ka je wata me wata kalma dan dai zancen ya tashi. Idan kuna jin waƙoƙi za ku ringa jin haka. Wani lokaci sai a je wata kalmar da ba ta da ma'ana ko, amma an je wata ne kawai saboda aman waƙar ya zamto ya tafi mai bai ɗaya. So tabbas dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faja'a taibatar rida, sai manzo Allah ya zo taiba ar-rida, a bar yadda yaqina, tabbas ne manzo Allah ya je, tabbas ya je kuwa sallallahu. Idh kammala thalatha wal khamsina, a lokacin shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kai shekara 55. Fi yawmil ithnain wa dama fiha 10 sinina kummalan nahkiha. Fi yawmil ithnain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne ranar Litinin, wa dama fiha sallallahu alaihi wasallama, ya kuma ci gaba da zama a garin me? A garin Madina, ya dawwama a cikinta sallallahu alaihi wasallama. Dan manzon Allah ko da ya samu damar komawa garin Madina, Makka, ya buɗe garin Makka ta hanyar Fathu Makka ko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo garin Madina, ya dawo garin Madina. Domin da manzon Allah je Fathu Makka, mutanen Lansarawa yan garin Madina hankalinsu ya tashi. Da yawa daga cikin suna cewa mu kan shi kenan manzon Allah ya dawo gidansu, ya dawo garinsu. Hankalinsu ya tashi har wasu suka fara kuka. Manzon Allah ce a'a, ai ni da Madina mutu ka raba, ba ma ni ba, wasu ma za a buɗe wani gari su kaura su bar garin Madina. Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Garin Madina yahu alheri gare su da sun kasance suna masu sani. فجاء طيبة الرضا يقينا إذ كمل 53 في يوم الاثنين ودام فيها 10 سنين كملا نحكيها. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Madina shekara 10 sallallahu. Abin bai cika shekara 10 ba, shekara 9 ne da wasu 'yan watanni, amma dai ana jabrin kasirin a ce shekara 10 kaɗai. Kummalan cikakku na hakiha, mace haka za mu ambato su kuji su cip cip. Ya zo a cikin hadisi riwayan Imam Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu, a Abdullahi dan Abbas ya ce bu'isa Rasulullahi li 40 sana, an haihu manzon Allah yana shekara 40, an aiko manzon Allah, astaghfirullah, yana shekara 40, ya zauna a garin Makka yana shekara, ya yi shekara wa makasa bi Makkata 13 sana yuha ilaihi, ya zauna a garin Makka shekara 13 ana masa wahayi. Thumma umira bil hijra, sai aka yi uwa manzon Allah umarni da ya hijira a mafarki. Fa hajara 10 sinina, ya zauna can a garin Madina yana mai hijira shekara 10. Wa mata wa huwa ibn 63, manzon Allah ya mutu yana ɗan shekara 63. Wannan su ne cikakkun shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أكمل في الأولى صلاة الحضر من بعد ما جمع فاسمع خبري. ما لم يتشي أكمل في الأولى صلاة الحضر، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta farko da ya je garin Madina, a lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika sallar farilla ta koma. In mutum na zaune a gida Ya yi sallan farilla raka'a huɗu huɗu ga sallolin da ake musu huɗu, azahar, la'asar, isha'i. Me wannan zancen? Kusan a garin Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi sallah ko? A garin Makka kai ai sai da manzo Allah aka yi Isra'il sai da shekara 2 zuwa 3 ko gabanin bayan Isra'i sa'an nan hijira. A kuma Isra'i ya karbo sallah. A kuma garin Makka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malaika Jibril ya sauko ya koya masa me sallah ko? Hadisin farko a cikin Muwatta Malik, fa salla summa salla fa salla summa salla. To amma yanayi bai bayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya yin sallar jam'i ba, saboda akwai sa'idawa da kuma masu shirin su cutar da manzon Allah, masu neman wato yayi wani abu dama jira suke su zamto irin wanda ake cewa mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki dan su cutar da manzon Allah. Duk da cewa a lokacin an yi umarni a yi sallah, kasantuwar ba za an hana sallah sai manzon Allah ya kame dan gudun kar ma cutar da masallata. Wannan ke gwada wani karatu ga malam. Idan mutum ya samu kansa a yanayin da ba zai iya ɗabbaka wata ibada ba sai haƙura. Yanzu kaga jihadi ma ko an umarci mutane su yi jihadi ne a garin Makka, amma manzo Allah bai fara jihadi ba sai bayan ya dawo garin Madina da shekara 2, saboda bayan da za a yi sallah ba gagara yi balle me. Umira lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wannan aya ta sauka garin Madina, Makka ne, amma manzo Allah bai yi jihadin ba. Ashe duk wani abin da ibada ko wani abin da ba za ka iya yi ba, Allah baya dora wa mutum sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Yanzu ka ce za ka kawar da duk wannan gwamnatin da demokradiyya, ka tabbatar da daular musulunci ga wani kai ibada, kaga ba zai yi ba ko? In ma zai yi maka wasa ba, da consequence abin da zai biyo baya sai ya hume halin da ake cikin muni ko? A lokacin mutum sai me aqimu salata wa atu zakata ko atiu Allah mastata'tum wasma'u wa atiu. Ku yi wa Allah subhanahu wataala biyayya gwargwadon abin da za ku iya. Ko a garin Makka fa a farko cewa aka yi musu kufu aydiyakum wa aqimu sala, kowa ya kama hannunsa, ba maganar jihadi, ba maganar fada, a ce sallah ita sallah, saboda lokacin sallah ce za a iya yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo garin Madina a lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gyara wa rako'in sallah. Da can kamar da Nana Aisha ta faɗa a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaita cewa awwalu ma furidat as-salah rak'atayn, cewa farko lokacin da aka fara farlanta sallah duk sallolin nan guda biyar raka'a bibbi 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 ake yi. Thumma hajara an-nabi sallallahu alaihi wasallam, daga baya sai manzo Allah ya hijira, fa furidat arba'an, sai aka farlanta su, aka daga su daga biyu aka mai da su me huɗu. Wa turikat as-safa fi safari ala al-ula, amma idan mutum yayi tafiya sai aka bar shi akan me, akan tsarin farko. In yayi tafiya ya raka'a biyu, in yana mazaunin gida yayi me. Da wannan ne wasu daga cikin malamai suke cewa kaga ashe shi ƙasar ma shi mafarilla ne. Ka kamar aka ce furidat salatu rak'atayn, amma aka ce wa furidat salatu safari fil me ala al-ula, sallan farilla ma kuma aka farlanta cewa ai raka'a me biyu. Saboda haka ba cinyewa ba ne ba, ba ƙoƙari ba ne ba. Idan ka samu kanka kana halin tafiya sai ka ce ni ina da ƙarfin jiki bari na yi sallah raka'a huɗu. In kai haka ka ba wa kanka adireshi ne a matsayin cewa ko dai jahilci yana damun ka ko kuma gaba ɗaya ma baka san ciwon kanka ba. Duka guda ɗaya ne ko? Dama jahili bai san ciwon kansa ba. Saboda haka sallan farilla, sallan kasaru azima ne ba rukhsa ba, abu ne wanda yake wajibi, umarnin Allah ne. Ya ayyuhal ladina amanu wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda sun gaba da gaskiya, umarni ne, idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya, falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, babu laifi, shari'ar musulunci ta baku wannan. Falaysa alaikum junahun, kada wani ya ɗauka cewa babu laifi, ya ɗauka cewa a dama ce aka baka. Falaysa alaikum junahun a nan gurin daidai take da faɗin Allah subhanahu wataala, inna as-safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi An yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Shin ana gurin ana nufin kana da dama? In kai kaga dama kai me? Kai ana nufin cewa a'a. Wata matsala ce ta usul fiqh. Bari mu dawo karatun mu, kar mu shiga wani abin da zai fitar da mu daga hanya. An gane? Akmala fil ula salatul hadri. A shekarar farko sai manzo Allah ya cika sallar me? Sallar mazaunin gida. Min ba'di ma jama'a, bayan yayi juma'a. Nan jama'a bi ma'ana me? Yayi me? Juma'a. Fasma khabari, ya ce ka ji labari na dalla dalla. Kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taho daga garin Makka ko? Ku rabu da labarin nan da ake cewa an tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an masa gangami, ana waƙa, ana rawa, ana rishi, yan mata suna juya kalangu da ala albadru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuha almab'uth fina ji'ta bil khair al muta'i ji'ta sharrafta al madina marhaban ya khaira. Farko wannan ruwayar bata inganta ba a hadisance cewa an yi haka, bata inganta ba a ruwaya. Kun gane? Sannan kuma akwai elements of doubt, circumstantial evidence, in ji Turawa ko in ji masu shari'a, in suna su ce ba da shaida akan gaskiyar abu ko rashin gaskiyarsa, sai su ce akwai mai circumstantial evidence ko al-istiqra. Alamun kana kiransa a shari'a musulunci shine wato in ka kalli labarin ma shi kansa akwai tufka da mai warwara. Muna da wasu kofofi guda biyu a nan garin, akwai ƙofar Winti, akwai ƙofar me, ƙofar Gombe ko? Yanzu mutum ne ya zo daga Gombe, sai ake masa waƙa, ake cewa barka da zuwa, barka da zuwa, ka zo daga Gombe, muna marhaba da kai, ka wuce Inkil, muna maraba da kai, ga ka ka shigo mana ta ƙofar Wunti, muna maraba da kai. Yaya? Akwai tufka da me? Wanda ya fito daga Gombe ya wuce Inkil, ya wuce FGGC, ina ya kamata shigo? Ƙofar me? Ƙofar Wambai. Amma sai aka ce ya shigo ta ƙofar me? Ita Saniyatul Wada, ƙofar Saniyatul Wada, saniya a Larabci wani guri ne da ake yin bankwana da matafi. To akwai saniyat dukkan ɓangarorin gari, wanda zai kudu akwai saniya, ba ƙofa ba ne ba irin ta wannan, akwai saniya. To saniyatin da ake ce masa Saniyatul Wada har yanzu haka take, ita ce saniyar da take ɓangaren Tabu, wanda zai je Tabuka, zai je Ar'ar, zai je Sakaka, zai je Ras, zai je Bada'i, zai je Fawaid, zai je Qasim, zai je Unaiza, zai je me Buraida. Garuruwan da ke wannan yake kenan a me, a Saudi Arabia har zuwa shiga me ƙasar Iraki ko? Shine za a ce daga gurin za a masa me, domin garin gurin yana me, yana arewa da garin Madina ne. Kun gane? To kuma sai ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya fito ta ina ne? Ta kuɗin garin Madina ne. Domin Makka tana kudu, tana me? Tana kudu da garin Madina ne. Da mutanen garin Madina kudu suke kallon za su yi sallah. Kuma ma a ruwayoyin sai aka ce manzon Allah da ya zo ya tsaya a gurin Banu Amr bin Auf. Banu Amr bin Auf kawunansa ne, mahaifiyarsa yar gurin ne. Su ko Banu Amr bin Auf anguwar suna anguwar su Quba, suna anguwar ne gaba ɗaya me Quba. Masallacin gurin sunan mai same masallacin Quba. Shi masallacin kuma na kudu da garin Madina ne. Hankali zai kama, dama yana gwargwaro da tunda manzo Allah ya fito daga garin Makka ne, garin na kudu da garin mai Madina, saboda haka nan wannan yankin shi zai fara tararwa sallallahu. Amma kuma a waƙar sai aka ce ta arewa ne ya shigo, kuma babu wata ruwaya ta gwada mana cewa ta arewa ya shiga, bayan ga ƙarya a cikin ruwaya mazaje da suka rauce ta ba gaskiya ko. Sannan kuma gashi wato akwai tufka da mi da warwara. Tala albadru alaina, albadru manzo Allah ke daga farin wata ya kullo mana, min saniyatil wada'i, daga saniyatul wada. Ta yaya? Wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i ayyuhal mab'us fina jita bil khair al muta'i jita sharrafta al madina marhaban ya khair da'i. Ma'ana tana da kyau gaskiya, waƙa ta yi, amma ruwaya bata inganta ba, ko ba haka ba? Allah shi taimake mu. Thumma bana, haka ne? Thumma bana al masjida fi Quba'in wa masjid al madinata al gharra'i. Thumma bana al masjida fi Quba'i wa masjid al madinata al gharra'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A nan ne ya gina masallacin Quba, tunda manzo Allah da ya zo a nan gurin sai da ya kwana 14 gabanin ya ƙaraso garin me. To shi tsakanin garin Quba fa da garin Madina yanzu a duk garin, duk anguwa ɗaya ne, duk gari ɗaya ne. Yanzu sunan Quba me anguwa. Duka duka bai wuce kilomita 5 zuwa 7 ba. Ya yi kwana 40 a gurin, sallallahu ai kwana 14 sallallahu alaihi wasallam a gurin. Sannan daga baya ƙaraso garin me. Duk wannan kwana 14 ka ce ba su da labarin zuwan yana me, yana nan tafi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da tabbata a ruwaya ma, waɗanda suke fitowa suke tare manzo Allah su ne mutanen Banu Amr bin Auf, ba 'yan cikin garin Madina ba. Amma dai yanzu ya zama gari guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya zama farko abin da ya fara ginawa shine masallaci. Wannan karantarwa ce daga manzon Allah, ya zama to farkon abin da musulmi ya kamata ya ba da himma akan shine me? Gina masallaci. Duk inda ka je, abin da ya kamata zaka kana neman gidan haya ne, ka ce daga cikin requirement din a sa maka gidan da ke akwai kusa a me? Masallaci. Domin shi kusa da masallaci zai ƙara yanayin samuwar masallacin kusa da kai, zai encouraging ɗinka wajen yawan sallah natural, automatically. Ko ka gani, musamman a wannan zamanin da ake kalla kalla, amma ga speaker ko kan gidanka, Allahu akbar, sai ka ji kai ma feel ashamed, kana jin kunya a ce baka fita ka je kai ba ka yi sallah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi farko abin da ya fara, shi yasa wannan masallaci Allah ya masa taki a cikin Alqur'ani cewa manzo Allah ne ya fara gina shi. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Masallacin nan da aka fara gina shi tun ran farko akan tsoron Allah, shine masallacin da ya kamata ka me ka tsayar da sallanka a ciki. Cikinsa akwai mazajen da suke son tsarki, suke son su yi tsarki, tsarka. Allah yana son mutane waɗanda suke mai tsarkaka. Wannan ma wata labari, wani labari ne wanda yana zuwa nan gaba ko. Summa bana wa masjid al-madinat al-gharra'i, sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya gina masallacin Madina al-Gharra. Wannan ya siffar garin Madina ne, al-Gharra mai haske ko al-Gharra. Ka tuna hadisin nan da ya zo cikin hadisin manzo Allah, ya ci ummati yawm al-qiyamah ghurran muhajjalina min athar al-wudu. Al-ghurr hina al-gharra, wannan kime tun da gari mace ne a larabci, so sai aka fuskanta al-gharra'i wanda ke gari mai haske ko. Akwai lokaci kamar minti nawa? Na'am, ba na son ɓaro wata wani jawabi ne ko. Masallacin garin Madina kusa ne dama da manzo Allah sallama ya baro garin Amr bin Auf, gurin guraren Banu Amr bin Auf Quba, yana kan taguwarsa ko. Sai wannan ya ce shi ne zai sauƙi manzon Allah, sai wannan ya ce shi ne zai me. Da aka yi saɓani sai Allah ce da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta, tana tafiya ne da umarnin Allah, inda ta tsaya nan ne Allah ya umarce da nan ne zan yi masallacin. Allahu akbar. Tana cikin tafiya, tana cikin tafiya, tana cikin tafiya, kawai sai aka ga ta je ta sunkuya, ta durƙusa a wata gona, wacce gonar asalinta makabarta ne ta mashirikai, amma dai an daina binne mutane a gurin, tsohuwar makabarta ne, amma kuma sun an yi converting ɗin gurin zuwa gona. Ga dabinai reras, an shuka dabinai ɗaya bayan ɗaya a layi ɗaya, layi biyu, kuma ga guri ne dai karkutayin guri ne, kawai sai ga a nan gurin mai ta durƙusa. Gurin na wasu marayu ne, sunansu Sahal da Suhail. Mahaifinsu da mahaifinsu ta rasu, sun rasu, suna ƙarƙashin kulawar wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna As'ad ibn Zurara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce to quid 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 ce to solo solo me said it, wani maxim ne and law wanda yana da asali a musulunci, magana cewa ka san dukan ƙasa na me na gwamnati ne ko? Dukan ƙasa ne na gwamnati ne ko? Kai dai kawai gwamnati ta baka izini kai me. Shi yasa duk gwamnati tana da damar da za ta tada kai a me akan gidanka, sai dai kawai inda kayi gini za a biya ka me compensation, za a biya ka tara ake me kansa diya ko. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce shikenan ba, sai manzo Allah ya nemi su sayar masa sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce su Ba za su sayarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai su me, sai dai su ba da shi sadaka. Sai suka ba da masallacin a matsayin filin a matsayin me, a matsayin sadaka. A nan ne aka gina mai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zamto to manzon Allah dole na zai sauka, sai ya ce a duba gidan da ya fi kusa da gurin, cewa sauke masa kayansa a gurin. Sai aka duba ga gidan Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid ibn Kulayb, nan ne gidan da ya home kusa. Sai zanto cewa shine mai masaukin manzon Allah, gidan kuma sama ne. Sai ce ai wallahi ba zai, sai manzon Allah ce to shikenan ni zan zauna a ƙasa, kai ka zauna a me? Ya ce ba zai yi ba in shiga tsakaninka da wahayi, a'a kai dai ka zanto kana sama ni kuma ina me. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya me ya zauna a gidan Khalid ibn Zaid ibn Kulayb. An gane? Bayan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan gina masallaci sai gina me ɗakin Sauda, domin Sauda ita ya fara tarewa da ita a garin Madina. Sauda bintu Zam'a wacce bai tare da ita a garin Makka ba sai a garin me Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gina mata gidanta. Duk gida shi kuma wato sai zanto cewa shi filin masallacin su ne na waɗannan yara. Amma gurin da ya kamata manzon Allah ya gina gidajensa shine daga masallacin gabar da masallacin, gabar da masallacin, tsakanin masallacin manzon Allah da Baqi'ul Gharqad, anan ne manzon Allah ya gina me gidajen sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sai ga filin na wani mutum ne aka sa Nu'man ibn al-Harith al-Harith Nu'man ibn al-Harith al-Khazraj, Nu'man ibn al-Harith al-Khazraji. Shi kuma sai ce a shi ma ba zai, shi ma sai ce ya yanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai da zai me zai gina gidansa sallallahu alaihi wasallam. Kamar da zuwa cikin Adabul Mufrad cewa faɗin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗin ɗakin sa, aka ce ɗakin dai ga barin karanta muku ruwayan Adabul Mufrad kamar da zuwa cikin Bukhari kamar da Imam Bukhari ya ambata kai, tunda kun san Imam Bukhari yana da littafai ko akwai littafin mai suna Al-Adabul Mufrad. Daga Dawud ibn Qais ce ra'aytu al-hujurat, yace naga ɗakunan matan manzon Allah min jaridin nakhli, an yi ta ne daga jaridin nakhl, daga tankar dabino ne rufin. Maghsha min kharij yamusu shi'ri wa adhunnu 'arad al-bayt, ce faɗin gidan gaba ɗaya min al-hujrati ila bab al-bayt, daga ɗakin Nana Aisha, ɗakin da take kwana, zuwa ƙofar gidan. Kun gane ko? Nahwa min 60 aw 7 adru'in, kamar faɗin ta bana al-azru shine me? Shine zira'i, daga idan me sunan wani abu, gwiwan hannu zuwa ƙarshen me an yatsu, shine me zira'i ɗaya. Kaga zira'i ɗaya bai wuce takun kafa nawa? Uku ba ko? To daga bakin ƙofar na Aisha zuwa daga ƙofar ɗakinta, dokin ƙofar ɗakinta zuwa ƙofar gidan zira'i 7 ne. Nan ne farkon me bila ɗin da aka fara yi, bila ta shugaban duniya, ba ta shugaban me wani gari ba. Ta ce dahawa min sitin aw sab'i azru'in, wace wa uhriz albayt ad-dakhili 10 zira, yace kuma ɗakin ciki ina gani bai wuce me ba, bai wuce zira'i me ba, bai wuce zira'i 10 ba. Haka zira'i 10 bai kai girman ɗakin mu ba, kuma bukka ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Zance akan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a zance ne wanda yake mai tsawo, an fahimta? Da surarin da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke. Amma dai abin da zan ƙara ban faɗa a ƙarshe shine shi wannan mutumi daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga masallacin manzon Allah har makabartar Baqi duk tasa ne, duk nashi ne. Sai zanto cewa shi duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so ya ƙara mata, sai ya dan bawa manzon Allah wani ɓangare na me na filin, haka har aka yi ta yi. Kuma manzon Allah ɗakunan matansa ya gina su haka ras ne, haka a jere ta ɓangaren gabas da masallacinsa sallallahu. Imam Ibn Sa'ad cikin littafin sa Tabaqatul Kubra ya ambaci ruwayar. Dogon zance ne, amma dai a taƙaice wannan shine bayanin. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi gafarta mana.
Manzo Allah ne ya canza suna lokacin da aka da abin nan Taiba Madina, ko kuma kamar yadda kamar za a ke kira
Ni wallahi ban sani ba, ni ban san cewa wai manzo Allah na canja Yasriba ko Taiba, illa ya ka dai kawai kamar na faɗa, na san manzo Allah ya ambace ta da suna Taiba da Taba a hadisin Dujal, Abu Ruwayan Abu Umama al-Bahili.
Na shi sa ka ambata dun wani ka kira wancan aya don abin da wannan ayan da Abin da suka kira kenan, su munafikai da suka kira da abin nan Yasriba, suna faɗan cewa na abin ba masu ba su kata da wancan suna na Madina, saboda su tabbatar da su matsayinsu a kai masu da wannan canjin da manzo Allah ya yi.
Amma ga wata malam shine ba? O manzo Allah ne tunan suna zuwa Madina?
A yawwa, za ana kiran wajen Yasriba ba yanzu. Amma da ya zo yanzu ta zama Madina, sannan su munafikai kuma da abin da ya musu ba suka suke da cewa da suka kira su da wancan suna.
Manzo Allah ya canza sunan Madina zuwa Yathriba.
Yawa.
Ai ba ya tuna sunan Madina daga Yathriba zuwa Madina.
Madalla.
So su munafukai su sunan bai musu ba. Sai suke kiranta da suna mai Yathriba. Da tsohon sunanta ko? Ka san gafat mallam ni da ce background ina hadisi ne. Da haka tarihi ba na karɓa, dole da ruwaya.
Ba ai shi ba abin da nake so kuma sannan kuma na observation da biyu. Za ka tafi akan maganarka na cewa sallan farilla da a halin tafiya ne an faranta ta a biyu. Wanda yake matafi idan ya bi mazaunin gida a bisa wannan fahimta na kawai ya zai yi?
Bai daidai ba.
Bai daidai ba?
Ban gane ba mana.
A'a, cewa da an tafi akan cewa rukusa ce ba azima ba.
A azima ce ba ruksa.
Azima ne. Ba kai kace azima ne.
Ba ruksa ba.
Ba ruksa ba.
Ini ma tara abu abin fahimta shine ruwayin Imam, shine ra'ayin Imam Ahmad ibn Hanbal, ra'ayin mazhab da yawa daga cikin malaman musulunci. Ishaq ibn Rahawiya al-Hanzali ra'ayinsa kenan cewa far abunan kasallan kasaru dole ne, ba zabi ba ne ba sai mutum ya ga dama yi.
Shi ne nake magana akai. Zaɓin ka da kai na wa'aza da cikin wannan saɓani. Sai aka ce idan wanda ya tafi akan fahimtanka shi ya zai aiwatar da sallan farilla a bayan wanda yake
Mazaunin gida. Wanda ya tafi akan wannan fahimtar cewa sallar farilla, sallan kasaru dole ne ba zaɓi ba ko? Malam ya ce yaya zai yi idan ya samu kansa a bayan me? A bayan mazaunin gida yana mamu. Yadda zai yi shine abin da ruwaya ta hadisi tabbatar. Akwai ruwaya cikin Sunan Nasa'i daga Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin ya ce Abdullahi dan Abbas yake cewa sunna ce, ma'ana aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Idan mazaunin gida ya bi mai kasaru ya cika ko? Idan mai ƙasar ya bi mai mazaunin gida shi ma ya mai shi ma ya cika. Shi kuma ta wani ɓangare wannan abin ya shigo, saboda kusan kullum ba a so a ga wani mamu ko da ba dan gari ba ne ba baya tare da sauran jama'a. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ruwayan Imam Tirmidhi ya mace ma wani wanda ya zo ya yi sallah, da manzo Allah ta rana izar da sallah sai ya ga wasu can a ƙarshen masallaci, kawai su alamar ba da su aka yi sallan ba, sai tura kira su, sai ce mana ha kuma an tusalliya ma'ana, me yasa ba za ku yi sallah tare da mu ba? Sai suka ce inna kar sallaina fi rihalina, mu mun riga mun yi sallah a unguwar mu. Sai manzo Allah ce a'a, idan kun zo masallaci ku samu limamin mutane na musalla, ku sallace ta, sai ta zamto nafila gare ku farilla ko sai ta zamto gare ku me gare ku nafila. Wannan yana daga cikin abin da ya sa mazhaban mu na Malikiya da Hanbaliya suka tafi akan cewa makruhi ne, haramun ne. Mutum
Kace makaruhi, kace haramu kuma.
Na'am.
Kace makaruhi, kace kuma haramu.
Eh, abin da ke nufi ana kiransa a larabci al-idrab. Idan ka faɗi kalma sai kana so ka gyara ta, sai ka faɗi abin da yake mai na biyun. Ina nufin cewa ba sun nassanta ne ba abin da ke nufi makruhi a nan gurin matsayinsa ya wuce cewa in kai ba za ka, ana ganin sa a matsayin in kai kai laifi a mazhabin Malikiya, cewa idan mutum ya yi sallah, ya je masallaci ya samu an idar da me, an idar da liman ya idar da sallah, sai dai ya sallarsa shi ɗaya. Haka ne, yana daga cikin abu.
Bambancin makaruhi da haram, kace kan mai da su kamar abu ɗaya ne. Kace makaruhi, kace haram.
Na ce makaruhi sai in gyara.
Shi ne abin da ban gane ba.
Dan ce makaruhi da na ce haramun kalma ina nufin na gyara nawa farkon. Ina ce ana kiransa al-idrab a larabci, shi mara ya sani.
Abin da je ka ma fahimta. Abin da muke magana a kai, shi ma malam ya fahimci cewa maganan karkar hanci Na sallan.
Ne ku taimake duk ku da ku barin ba ku ruwayan hadisi karara sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Ko? Cewa idan musulunci asali lokacin Sayyidina Umar ya ce shi ba zai akan tafiya, ya ruwaya ya tabbata cewa yana sha'awar shi ya cika, haka ne sallansa, sai ya ce ai sunna ce, ai ruksa ce Allah ya mana, saboda sai na ga dama na mi na karɓi ruksarsa, sai na ga dama kuma na mi in na ga dama kuma zan yi ajiye wannan sauƙin da aka mun. Sai ce suka ce masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu an yu'ta azaimahu ay ruhasahu kama yuhibbu an yu'ta mai azaimahu. Allah yana so idan an yayi umarni ya mai yanda aka yi umarni da ƙarfi ake so kai, haka ne? Haka ba an aka yi umarni aka yi mai aka yi sauƙi ake so lalle kai, umarnin ɗaya ne. In lalle aka ce maka sauƙi dole dole kana so baka so an sauka maka. In aka ce maka umarni mai zafi kana so baka so an maka umarnin da ne da zafi. Duk wannan na ga musulunci yana da san ka kai karan kanka, ba baka da dama ka zaɓin abin da ga dama. Sauƙin ne baka so an baka, kana so baka so an maka sauƙi, sai yaya?
Wato don ku kammala da
Amma dai malam, amana ta ilimi fahimta ce ta malamai, kamar yadda kuka faɗa akwai waɗanda suka saba ma wannan fahimtar ko? To amma ka san duk lokacin da kake akwai zance guda biyu, zaka faɗa abin da yafi gamsuwa, mai kafi gamsuwa da shi ne ko? Wannan ko baya gwada wannan duk duniya ba wannan zancen sai me? Sai naka. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka.